Dausayin Shiriya na 91. Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, yana cewa, ya dace kowane mutum ya sani cewa mafi tsadan abubuwa a rayuwar shi abu guda biyu ne, wato zuciyarsa da lokacinsa. Idan mutum ya yi sakaci da lokacin shi kuma ya tozarta zuciyar shi, to zai yi asarar amfani masu yawa. Dausayin Shirya na 92. Rayuwa wurin ajiya ne, don haka mutum ya aikata abun da idan za a tashe shi gaban Allah a nuna masa ba zai yi nadama ba. Dausayin Shirya na 93. A har kullum idan kana so ka ci nasara a rayuwa, ka fara wanke zuciyarka kafin jikinka, harshenka kafin hannunka, sannan ka kyautata ma mutane zato. Dausayin Shirya na 94. Wadatar zuci ita ce wadata. Sau da yawa wani yakan fi ka dukiya amma ka fi shi wadata. Don haka idan za ka taimaka ma mutane, kar ka rinƙa cewa don me ya sa wani bai musu ba sai ni. Dausayin Shirya na 95. Rashin jin kunyan Allah ta'ala ne kan sanya mutum ya fito fili yana saɓa masa. Amma mutum ya manta ranar da Allah zai kunyata masu saɓa masa idan duniya baki ɗaya. Don haka tuba ne kaɗai sutura da ta rage ma mutum ya suturta kansa da ita.